Fito.
Jam'iyya sabuwa.
Mai kwando za mu bi ta laima, sai dai wata mutsi ne wa tsintsiya.
Mai kwando ta
Tabbas, ya kucincin dafifin al'ummar kudu maso yammacin Najeriya, ina al'ummar kudu maso gabashin Najeriya, ina al'ummar kudu maso kudancin Najeriya, ina al'ummar arewa maso yammacin Najeriya, kuma dai al'ummar arewa maso gabashin Najeriya, al'ummar arewa ta tsakiyar Najeriya, ku fito, lokaci yayi da za mu hamɓar da mulkin kama karya mai fatali da cin hanci da rashawa da yi wa ƙasar mu katutu, mu magance matsalar tsaron da ke addabar wannan ƙasa, mai bajin baje kolin farfaɗo tattalin arzikin ƙasar mu Najeriya daga irin mashashar tattalin arzikin da ya faɗa, mu magance matsalar da ilimin ƙasar nan ke fuskanta tare da gatan ilimi mai gudumar dukan jahilci, distinguished senator Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu iya magana dai suka ce sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Gogewarka da sanin makamar aikin ka wajen shawo matsalar tsaro ta sa ka riƙe ministan tsaron Najeriya. Mulkin ka na gwamna a jihar Kano sai san barka, domin kayi mun gani. A dan haka ne muke kira ga daukacin al'ummar Najeriya, lokaci yayi da za mu mara wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya a inuwar jam'iyyar mu ta NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙon kira ne ga al'ummar Najeriya daga matashi mai rajin ci gaban Najeriya, wato Ambassador Yusuf Jibrin Oyoyo.
Mai kwando ta fito, jam'iyya sabuwa.
Ku zo mu